Kahin a fara gudanar da aikace-aikace na cikin wannan hukuma ta ACReSAL. Na ɗai, abinda ƙa'idojin suka fara cewa a haɗa steering committee, wanda kwamishina na muhalli da albarkatun ƙasa shine chairman, da sauran kwamishinoni na water resources da agriculture su members ne, su ne ake ce ma co-chair. Sannan permanent secretary su ma members ne a wannan steering committee din na wa'annan ministries din guda uku. To, sai kuma daga wannan babban kwamitin, kahin dai a zo ga technical committee, gwamna, His Excellency Dr. Dauda Lawal, shine number one stakeholder ga wannan project din, sai deputy gwamna. To, cikin kwamitin na steering akwai key chief executives irin su head of service, SSG da sauransu. To, daga steering committee sai aka ce a ƙara yin kuma abinda ake ce ma technical committee, wanda perm sec na Ministry of Environment da albarkatun ƙasa shine chairman, sauran permanent head of MDAs wayanda da alaka da wagga harka ta climate change su kuma duk members ne. Daga nan sai aka ce kuma a ƙarin wani kwamiti wanda ake ce ma Local Government Project Implementation Committee, shine na uku, wanda a wannan gaban muke yau. Su kuma DPM, Director Personnel Management, shine chairman na kowace local government. Akwai director agric member, water and sanitation member, environmental member, women leader member, da community development officer da traditional rulers duk members ne a wannan kwamiti. To, na hudunsu shine CIGs, su kuma community interest groups ne, wanda ƙungiyoyi ne za a kafa ga kowace local government. Wannan ƙungiyoyin su ne ake ba social and livelihood intervention, saboda idan ka zo kana mutum aiki baka tallafa mai ba, zai kima ba da muhimmanci ga aikin da hake ko a yi vandalizing ɗin shi da sauransu. Shi ne sa an kai da wannan tsarin na CIGs. Su za a yi training kuma a ba su tallafi daban-daban. Tallafin ya kasance irin na koyar da dabarun zamani na noma, saboda ɗumama yanayi da ake ke faruwa yanzu, shine wanda muka ce climate smart agriculture, da kuma raba kayan masarufi gwargwado abin da aka tanada ga wayannan kungiyoyi din. Akwai kuma revolving fund, community revolving fund, wanda shi ana bashi ne kamar bashin gata ne. Idan muka ba ku kuɗin, za mu baku da su ne su ƙungiyoyin. Idan wayanda aka ba suka biya, sai su sake a sake ba wasu. Haka nan za a ta revolving ɗin wannan abun. To, na ƙarshe shine site committees, wanda duk inda ake wani major project cikin jiha, wanda zan karanto muku su, su kuma za a yi site committees. Su site committees za su tabbatar da cewa project din nasu ne. Idan kamar yadda kwamishina ya ce, bayan shekara 6 ta kare na project din, za a hannun ma wayannan committees din wannan project din. Daɗa dam ne ko magudanan ruwa ne da sauransu, kulawa da su za ta koma ga community. To, kun je da tsarin yake. To, farawa wannan project din, akwai intervention da za a bayar na 2023-2024. Na ɗaya, akwai earth dams da za a yi a garuruwa shidda. An yi cutting across all the three senatorial zones. Na farko, akwai ƙoramar Wanke ƙarƙashin Gusau Local Government. Za a faɗaɗa ta don a ba da ruwan sha da dabbobi su sha da kuma noman rani, at least 50 hectares, hectare 50. Sai Bungudu Local Government, akwai Fantaru, shi ma dam na Fantaru, earth dam, shi ma za a yi shi. Sai Ƙauran Namoda Town, dam ɗin Ƙauran Namoda, wanda Ƙauran Namoda Local Government, shi ma za a faɗaɗa shi, za a gyara shi. Kuma gyaran da za a mai na gaske ne wanda zai shekara 50 kayan a sake dawowa yin wani abu.
Sai a Bakura muna da NATO Lake. NATO Lake ita ma za a gyara ta yadda za ta ci gaba da ba da ruwan sha da noman rani ga 'yan Bakura Local Government. Sai Modoma Village, shi ma akwai dam na wanda za a yi aiki kansa a Birnin Magaji Local Government. Da na ƙarshe shine Gambanda, dam ɗin Gambanda a Gumi Local Government, a Gambanda Village. Amma ina son ku sani ba su kenan za a yi ba, wanga na shekarar farko ne, da an ƙare kuma za a ɗauko wasu. To sai abu na biyu, akwai saboda yanayin zaizayar ƙasa da ambaliyar ruwa, akwai abu biyar da muka ɗauka. Na ɗai akwai Bulka area nan ta Gusau, ita ma za a gyara ta, za a mata gandu yadda ba za ta zanki cin gidajen mutane ba. Kowa ya san duk shekara ana samun ambaliya a nan Bulka area nan cikin Gusau. Sai Bela, akwai gidan ɗan gwari Bela wanda Bungudu Local Government, su ma za a yi masu gando na wannan ƙoramar da ka zaizaya tana mamaye masu filayen noma da gidaje. Sai Maradun Town, su ma Maradun Town an ɗauko wannan, za a yi wannan aikin na flood and erosion control. Da kuma Bukkuyum Local Government, su ma Bukkuyum Town da Bardoki cikin Gumi Local Government. To abu na uku shine za a yi, an yi ƙoƙari an gano wuraren da ake fama da kwalara saboda rashin tsaftar ruwan sha. To an fara ɗauko guda shidda, yanzu za a yi powered borehole, solar borehole a wayannan wurare. Kowane za a yi biyu a Gusau, biyu a Kauran Namoda zone, biyu a Anka zone, dan guda a wannan farawa ce na 2023. Sai da ƙarshe za a yi shike-shiken itace wanda aka so a yi recovery ɗin degraded land, ƙasarmu da ta zaizaye sanadiyar kusantowa hamada. Za a gina nursery plantation stations da kowace local government, wanda za a yi raising ɗin seedling, za a yi dashen itace, za a ba kowa yake son zai dasa ice, za a ba shi kyauta. To shine a taƙaice bayanin da muka yi. Kuma wannan kwamiti da aka kaddamar a yau, kwamiti ne wanda zai sa ido game da ayyukan da muka ce za a yi. Ba wai an kaddamar ne don kaddamawa ba, akwai abubuwan da aka son ku yi a sanadiyar kaddamawa. Na ɗaya, ku sa ido, kuma za mu ba ku training kuma yadda za a safeguarding ɗin environment naku, don kun san wani lokaci ana zuwa a ce a zo a yi dam kuma ya kawo illa. To duk abubuwan da za su kare illa gare ku da muhallinku, za mu ƙoƙari mu gane mu kare shi. Kamar kun san ma'aikatan 'yan kwangila na kamfani babban an zo za su bage da ɗayan mutane wurin 'yan mata da sauransu. To duk mun ɗauki mataki na hukunta duk wanda aka kama da wannan. Kuma duk inda ake aikin, inda ake aje kayayyakin aiki, za a yi fencing ɗin shi yadda ba za a samu matsalar sace-sace da sauransu. Sannan motocin kamfanin da ka yawo cikin wuraren za a samu su cruise control, ya zamanto ba su ta guje-guje su kai wa suna kaɗe maku yara. Sannan idan aka samu case na raping ko neman mata barkatai da sauransu, to akwai kwamiti da aka kafa wanda zai dibi abun. Kuma saboda mun san 'yan mata suna zama victim ga irin wannan ayyukan, saboda su aka uwayensu mata ke ma abinci na talla ana kawo a wurin suna saya suna samun abin shiga. To jama'a, a taƙaice shi ne abin da yasa aka kawo wanga kwamitin ya sa ido. Idan ko ga wani abu da ba daidai ba, akwai abin da muka ce ma grievance redress mechanism officer namu na project, wanda za mu ba ku lambobin waya, wanda in ka kira ba za a caje ka ba, mu za a caza, project za a caza. Sannan na biyu, za mu ajiye rijista duk inda muka aiki. Idan ko ga abu na tahiya ba daidai ba, ku rubuta complaint ɗinku. Na uku, za mu aje complaint box. In ba ka so a ganka ka je kayan rubutu, sai ka rubuto takardar ka zo kawai ka jefa cikin wannan box ɗin. To jama'a, assalamu alaikum. A taƙaice kun ji abin da muka suke yi.
As the committee, local government, state local government protection committee has been nominated, and chairman of the steering committee Naira just to bring this project to the state to enable our farmers benefit from them. So as rightly said by the state program coordinator, your committee is expected to supervise all the activities in your domains. Please and please, my advice to you, avoid any attempt to change the locations of any project because they have been tagged, they have been lined up in the guidelines of the World Bank. Any attempt to change any location will force the World Bank to withdraw from the program. And considering the huge amount committed by the state government to bring this program, if that any attempt done by your committee to allow any abuse of the implementation or execution of the programs is going to be colossal. So ensure that you perform your job creditably, ensure that all the programs are done well, allocated program money, and make sure that you do your job efficiently and effectively. The achievement of this program depends on you, on your performance. So with this little advice, I wish you success in your endeavors, and may Allah, in His infinite mercy, take you back to your respective destinations successful. Thank you very much.
Lokaci muka zo wannan taro na ƙungiyoyi, muna godiya ga waɗannan shugabanni na ƙungiyoyi da kuma jawaban da sun kai da kuma kulawar da gwamnati ta yi gare mu. Ko yaushe wani abu ya auku sai mu ga sako mu ci. Dama shi al'adar basarake, abin da ya kaso dai sa shi. Duk abin da ya tudu, ba mu yi sati guda, ba mu yi sati ɗaya ba da muka kare wani ɗan seminar. Komi za a yi sai a saka mu ciki. Mu ya ka godiya mu da fatan muna wannan gwamnati fata alheri. Allah ya sa a zamna lafiya, ƙasar ta zamna lafiya. Allah shi sa wannan al'amari da sha muna kai na rashin tsaro, Allah shi ba mu kwanciyar hankali. Allah ya sa mu samu tsaro mai albarka, ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da gwamnatin ga lafiya, ya sa mu gama lafiya. Duk da muka bar wuraren mu, Allah sa mu koma mu iyalin mu lafiya. Da fata Allah shi mana jagora, ba mu kwanciyar hankali. Salamu.
Yadda mai girma ba na ga jawabi, mu babu abin da za mu ce ga wannan gwamnati a ce a godiya, godiya ta kulawa da aka yi da mu. Duk wani activity da ya taso na gwamnati ana kiran mu kuma ana dama. Fatan mu kenan, duk wani abin da gwamnati za ta yi ta sanya mu. A jawaban da shugabannin da suka wuce suka yi, musamman na wakilin permanent secretary da Ministry of Agriculture, cewa kuɗi ne gwamnati ta sanya maƙudai, counterpart funding, domin ita wannan World Bank ta bada tata gudunmuwa da taimako don a yi waɗannan abubuwa na ci gaba ga wannan jiha ta. A gwamnati ta sa kuɗi maƙudai, kuma ita ma World Bank ta kawo nata kuɗi ta sanya domin a yi aiki na ci gaba. To, alhaƙiƙatul amr, kamar yadda ya ce, World Bank suna da zero, zero tolerance. Ba World Bank ma, ko jiha yanzu, domin yanzu haka akwai kwamiti da gwamnatin jiha ta ƙirƙiro wanda ake cewa Anti-Corruption Committee, ƙarƙashin jagorancin Justice Bello Aliyu Gusau. Da kuma cikin ikon Allah, dukkan abin da ake yi wanda ke zuwa ya dawo na ci gaba, kuma wanda za a sa kuɗi maƙudai, to gwamnati za ta zira idanu. Idan akwai almundahana cikin wannan abu, to anti-corruption ba za ta bakka ba, za ta bi ka, za ta kamo ka, kuma duk abin da aka yi ma kai kaso, kuma kai adda kai ci. Haka don Allah mutane a kula, kada a sa cewa kayan gwamnati ne, kayan banza ne, za a yi zamba ko sata. Fatanmu, matsayinmu na uwaye, ko yaushe mu ba da shawara, kuma don Allah a guji son zuciya da kwaɗayi, don kwaɗayi shi ke kai mutane ga halaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda ni ce, project ɗin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Project ne wanda in muka tsaya muka kiyaye, tun da bashi kuma biyan shi za a yi. Lokacin.
Da za a biyan shi, cirewa kawai za a yi from the source, ba wai za a bari mutum ya biya ni yadda ya ga dama ba. Kuma ko ka ci ko baka ci ba, sai an biya wani. So goma ma ka ɗauki kai umarni da damar duk abubuwan da aka tsara a shigo cikinsu, kowa ɓangaren da ya ga ya shahe shi ya yi tsaye ga yayi wannan abu. Ya shahi harkar ruwa, harkar noma, harkar zaizayar ƙasa, harkar so abubuwa da dama, da harkar kulawa da irin mutane waɗanda ba su da ƙarfi, irin ta gehen mata waɗanda ba a da rauni, ko irin waɗanda 'yan gudun hijira. Duk akwai tanade-tanade da ake a cikin wannan program. So jama'a, da Allah mu ɗauka cewa kamar ka hitar da jarinka ne ka bada wani ya maka umarni da shi. To kai ƙoƙari kai take advantage, don in ba a yi ba still sai ka biya. To kuma ma ka ɗauki dama kai umarni da ita. In kai umarni da ita, kaga ko an cire ma, kai ka sa abu ne, maybe za ka ga wani dam an gyara muku, ko an yi maku wani titi inda zai shiga ta cikin gonaki, an gama kayan gona a hito da su, ko wani wuri yana zaizaya har ya zo yana so ya ci gidajen mutane, an tare shi an gyara. Duk irin su ne wani ba, ko irin tumaki da ake sai an rarraba waɗanda ba su da ƙarfi. Duk cikin tallahin ne wanda in an yi shi mutane za su amfana. An baka akuya ko an ba wai Allah akuya kamar guda biyu uku, ta zo ta taya hawa, wata dama ce wadda kila daga nan ma zai ɓaɓɓago ya tafi. So duk damar da a ciki, ina kira ga jama'a mu yi amfani da ita, mu ga cewa mun amfani da ya kamata. Allah ya samu na hannu a cikin wannan. Allah ya sa duk damar da za a samu a same ta, saboda jihohi makwabtanmu sun yi amfani da wannan damar, irin Katsina, irin Sokoto, Kebbi ma wasu su. In ka je ga wasu tituna da aka yi na aka sai ka ta mamaki. In ka kwalbatai da aka cika, in ma ka ga dam da aka yashi ana noman rani a kuma ba mutane ruwa da bisashe su sha, duk wannan dama ce. So jama'a, mu amfani da ita. Duk waɗanda a the local level waɗanda za su implement wannan program su take advantage, su ga cewa sun yi tsaye sun zo duk program da aka yi approve a cikin approved work plan, an yi amfani da shi, an yi project ɗin nan, don project ɗin ga shekaru gare shi, a yi su don a samu dama kafin mu zo ga biyan bashi. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. Ina godiya.
Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. A yau rana ce da yake duk abin da kamata a faɗa a head of service ya riga ya faɗa. Domin shi kan shi ya nuna jin daɗi ne na cewa yau a yi inaugurating din wannan kwamiti na local government implementation committee. A ina na san da cewa ya san wani asusuta lokacin yana kwamiti na permanent secretary Ministry of Environment. Don haka a madadin ma'aikatar environment da kuma ma'aikatar gona, ina muku barka da zuwa, kuma ina muku fatan alheri. Kuma ina fatan kawai da shi ya ɗauka zai faɗa cewa ya kamata a tsaya a yi amfani da duk abin da ya kamata, because in kun ka kula, local government 14 da aka gayyato nan ne, misali, kowace local government tana wakiltar, kowane tana wakiltar local government ne. Kun ga abu ne wanda za mu tsaya mu kama faɗa. Ya kamata wanda aka gayyato daga Anka local government tabbatar da cewa duk abin da ya zo na Anka local government ɗin nan, an tsaya an yi amfani da shi tsakani da Allah domin amfanin mutane. Zurmi haka Birnin Magaji, Bukkuyum da duk sauran local government. Don haka a madadin ma'aikatar muhalli, na kaddamar da wannan kwamiti na local government daga yau, kuma ina fatan alheri, kuma ina fatan a duk Allah kai ko yadda kuka zo lafiya, Allah mai da mu da gidajen mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wadda aka gano muhimmancin mu cewa duk wani shiri wanda ya taso daga tarayya, to ƙarshen shi local government. Kamar da gani, amana ce aka ɗora mana a wannan wuri cewa.
Mu ne za mu aiwatar da wannan shiri. Mai girma gwamna ya yi iyakan nashi, an yi committee, steering committee, an yi technical committee. To yanzu an zo wajen implementation committee. Dama ita local government uwa ce mabaɗa mama. Wasu abubuwa su zo sai a ɗan tsallake, a yi haƙuri, zan ɗan saki layi rage tafiya, sai a ɗan tsallake mu, sai a je ana yi, sai daga baya a gano muhimmancin mu, sannan a dawo a ce mu zo da mu za a yi. To yanzu ga amana an bamu, an ce mu je mu kula mu gani yadda za a aiwatar da abin nan tsakanin da Allah, babu kisa, babu cin amana. Dama abin da aka san mu da shi biyayya. To da Allah mu riƙe amana nan, mu yi biyayya, mu samu cin gajiyar wannan shiri da gwamnatin tarayya ta zo mana da shi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.